أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan manhaja da muke gabatar da karatun Annahawul Wadih fi Qawaidil Lughal Arabiyya, inda muke cikin juzu'i na biyu a wannan darasi. Af'alul istimrar annasiha wa ma dam. Wannan da ya sa istimdar, wannan dalin mistake ne. Af'alul istimrar, fi'ilai da suke nuna ci gaba, continuation. Annasikha, wadda take shafe aikin mubtada da labari. Wa ma dama, da kuma hukuncin ma dama. Su waɗannan af'al ɗin wato ‘yan uwan kana ne da labarinta. Can mun yo kana da labarinta, an faɗa muna aikinsu da adadinsu. So nan ciko ne, ƙarin su ne. Sauran waɗanda ba a faɗa ba ne su ne za a faɗa mana a nan. Sannan da hukuncin ma dama ita daban take, amma dai tana tare da su. Alƙawa'id: mithlu kana fil amal ma zala. Misalin kana fil amal ga aiki, ma'ana ta nemi suna da labari, tawa sunanta raf'a, tawa labarinta nasba. Ma zala, ma zala tana ciki. Wa ma bariha, da ma bariha, wa man fakka, da man fakka, wa ma fati'a, wa ma dama. Duka waɗannan guda huɗu wato suna cikin af'ala wanda suke aiki irin aikin kana. Fahiya, su waɗannan fi'ilan, tadkhulu alal mubtada'i, suna shiga ga mubtada, wal khabar, da labari. Fatarfa'ul awwala, sai tawa na farko shine mubtada ta mai raf'a. Wa yusamma ismaha, sai ambace shi sunanta. Yanzu wannan raf'a ba raf'a ce ta zamanin mubtada ba, raf'a ce ta waton zamansa sunan kana. Wa tansibu thaniya, sai tawa na biyu nasba. Wa yusamma khabaraha, sai ambace shi labarinta. Ma zala wa ma bariha wa man fakka wa ma fatiha, waɗannan fi'ilan guda huɗu, so tufidu istimrara ittisafi ismiha bi khabariha, tana fa'idantar da ci gaban sifanta sunan kana da labarinta, ko sunan su waɗannan fi'ilan da labarinsu. Wa ma dama, ita kuma ma dama ita kaɗai, tadullu, tana nuni ala bayani muddati ma qablaha, akan bayanin mudda abin da ya gabace ta na jumla. Yajibu, ya zama dole, an tusbaka af'alul istimrar, a riga fi'ilan da suke nuna ci gaba, bi adati nafiyin, da waton wani harafi da yake korewa. Sannan wa an tusbaka dama, ita kuma dama a riga ta da bima da ma addalata ala zaman, wadda take nuni akan zamani, ita ma ɗin nan, kamar yadda za mu gani cikin misalai. Alamsila, misalai: alharru shadidun, aka ce zafi ya yi tsanani, ya tsananta. Sai ka ce ma zalal harru shadidan, zafin nan bai gushe ba, yana mai tsanani, ma'ana har yanzu bai yi sauƙi ba. Kaga ta nuna waton an sifanta shi zafin nan da ci gaban tsananta. Sannan ga ita zala ɗin nan an ce dole ne a riga ta da wani harafi da yake nuna nafi, yake nuna korewa, ita ce ma. Almuhazzabu mahbubun, mai tarbiyya, mutum mai tarbiyya abun so ne, mutane suna son shi. Sai ce ma zalal muhazzabu mahbuban, mai tarbiyya bai gushe ba yana abun so a wurin mutane, matuƙar dai ya sifantu wato da wannan sifar ta tarbiyya. Kaga an sifanta zala, an gwama zala da ma, ba a ce zala ita kaɗai ba, sai da aka gwama ta da nafi. Sannan shi muhazzab ɗin ana son shi matuƙar yana nan tare da sifan shi ta waton tarbiyya. Almaridu na'imun, mara lafiya bacci yake yi. Ce ma bariha almaridu na'iman, mara lafiyan nan bai gushe ba yana mai bacci, bai gushe ba yana mai bacci. Almataru haɗilun, ruwan sama suna zuba da yawa. Ce ma bariha almataru haɗilan, ruwan saman nan bai gushe ba yana mai zubowa da yawa. Annaru mushta'ila, wutan nan mai kunnuwa ce, tana nan tana ci. A ce man fakkatin naru mushta'ila, wutan nan bata gushe ba tana ci har yanzu ba a samu kashe ta ba. Alqudatu adilun, alƙalai masu adalci ne. Sai a ce man fakkal qudatu adilun, alƙalan nan ba su gushe ba, wato suna masu adalci. Attajiru sadiqun, ɗan kasuwan nan mai gaskiya ne. Ce ma fati attajiru sadiqan, ɗan kasuwan nan ko ɗan kasuwan nan bai gushe ba yana mai gaskiya. Kaga dukansu sai da aka gwama su da nafi, aka haɗa su da nafi, sannan suka tabbatar da aikinsu. Sannan dukansu suna nuna waton sifantat shi mubtada da labarinsa da jumla da ta biyo baya, shine mushta'ila ɗin nan, adilun, sadiqan, shi tajir ɗin. Hulquka karimun, yanzu nan mun ƙare waɗannan. So hulquka karimun, mun shigo dama. Hulquka karimun, ɗabi'unka nagari ne. Sai aka ce tutaramu, ana girmama ka. Ma dama hulquka kariman, matuƙar ɗabi'unka sun kasance waton nagari. Annuru da'ilun, haske mai waton kashe ido ne. Sai a ce la taqra, kar kai karatu. Ma dama nuru da'ilan, matuƙar haske ya zama yana kashe ido. So a wani muhimmin abin da ya kamata mu kula da shi, can cikin ƙa'ida ya ce dole ne, ya zama dole an tusbaka af'alul istimrar, a riga fi'ilan istimrar bi adati nafiyin, da wani harafi da yake nuna korewa. Sannan wa an tusbaka ma, a riga ma dama, afwan, wa an tusbaka dama, a riga dama bi ma da ma adalati ala zamani, wata ke nuna waton zamani. So idan muka zo nan da wannan ma, wannan ma ta korewa ce, ma zalal haru. Ita kuma wannan ma dumta, ma dumta, matuƙar baka gushe ba, matuƙar ɗabi'unka ba su gushe ba, suna nan kaza. Wannan ma tana nuna zamani take gwadi. Yanzu wannan nan kana da dama ka cire ma, ka ce ka sa la, sai ka ce la zalal harru, la zalal muhazzabu, la bariha La barihal maɗaru, lam fakka, lam fati'a. Amma nan baka da damar ka ce la dama, sai dai ma dama. Wannan shine abin da ya kamata mu kula da shi. Sai li'irabi in muka dawo nan, an ce alharru shadidul mubtada'un ne wa khabarun, dukan su nan daga number 1 zuwa number 7 zuwa ma number 9, dukansu na farko mubtada ne marfu'un bi dammati zahira, na biyu khabarul mubtada ne marfu'un bi dammati zahira, shi ma har ƙarshe. Sosai nan shi kuma za a masa li'irabi irin yadda ake li'irabin kana. Zaka ce ma zala fi'ilun madun naqisun, saboda ɗan uwan kana ne, yadda kana take haka yake shi ma. Sai ka ce alharru khabaru ma za a ismu ma zala marfu'un fa alamatu rafi ad-dammatu zahira, shadidan khabaru ma zala marfu'an, afwan, khabaru ma zala mansuban alamatu nasbi al-fatatu zahira. Haka nan ma zala al-muhazzabu, ma zala sai ka ce waton fi'lu madun naqisun. Abin da yasa ake ce musu naqis, saboda suna neman suna da labari, su ba su ta'adiya zuwa ga maf'uli, ba su buƙatar maf'ulu bihi, iyakar su tsaya nan ga suna da labari, yasa ake kiran su naqis. Sai ka ce fi'lu madun naqisun, al-muhazzabu ismu ma zala marfu'an, mahbuban khabaru ma zala mansubun. Su haka za mu faɗa duka har ƙarshe, haka ake li'irabin su. Albahth al'amsilatu fil qism al-awwal, misalai ga kashin farko, kulluha jumalun, dukkaninsu jumloli ne ismiya, ta'allafu min mubtada'in wa khabar, kamar yadda muka yi bayani, ta haɗu ne daga mubtada da labari. Su kuma wal amsalatu fil qism thani, misalai ga kashi na biyu. Kashin farko da yake nufi shine daga number 1 zuwa number 9. Kashi na biyu kuma daga number 1 zuwa nan kenan, zuwa number 9 shi ma abin da yake magana kenan. To su misalan qismu thani hiyal jumal, su jumloli ne allati fil qism al awwal nafsiha, wadda take kashin farko kanta, ma'a ziyadati ma zala, tare da ƙaruwar ma zala, aw ma bariha, aw ma fakka, aw ba fatiha, aw ma dama. To wa idza bahasta, in kai bincike, amma a hadasahu hazihil af'al, abin da waɗannan fi'ilan suka haddasa, min at-taghyir, na canji, inda dukhuliha, lokacin da ta shiga, ala jumalil qism al-awwal, ga jumlolin kashin farko. Ra'ayta, zaka samu annaha rafa'atil mubtada, tawa mubtada da raf'a, mutansibul khabar, wa nasabatil khabara, tawa labari nasba. Fa hiya tushbihu kana, ita ta yi kama da kana fi zalika, a cikin wannan aikin. Wa hiya fil haqiqa, ita ga haƙiƙa baqiyatu akhwatu kana, sauran ƴan uwan kana ne, allati sabaqat laka darsaha, allati sabaqat laka dirasatuha, wadda karanta ta ya gabata a tangare ka. Fa idza nazarta, in kai duba, nazaratan ukhra, wani duba na daban, ila hazihi al-af'al, ga waɗannan fi'ilan, ra'aita, zaka ga annal arba'atal ula, fi'ilai huɗu na farko, daga number 1 zuwa ga number 5 kenan, zuwa number 8 afwan. Minha, daga cikinta za ka gansu masbuqatan, an riga su, bi harfin, da harafi, ya dullu ala nafi, da yake nuni akan nafi, ita ce man nan ta farko.
Wa annal fi'il al-akhir, shi kuma fi'ili na ƙarshe shine dama, wa huwa dama masbuqun bi harfin, an riga shi da harafi ya dullu da yake nuni alal waqti waz zaman, wanda yake nuni akan lokaci da zamani. Wa ya'malu, yana aiki amal al-af'al al-arba'a al-ula, irin aikin fi'ilan nan dai huɗu na farko. Mudari'uha mudari'uha mudari'inta, ma'ana wai zala ɗin nan da ma dama ɗin nan, so da madinta da mudari'inta duk suna yin aiki irin wannan aiki. Amma wa laysa laha fi'lu amrin, ba ta da fi'ili amri su wannan fi'ilan gaba ɗayansu. Wala yusta'malu lil fi'li ma dama illa al madi, shi ko fi'ilin ma dama shi ko ba a aiki, ba a aikatar da shi irin wannan aikin sai na fi'ili madi kawai, sai da sigan madi. In ya zo da sigan mudari'i bai aiki. Gashi misalan sana a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa awsani bis salati waz zakati, aka ce ma dumtu hayya, ma dumtu hayya. Haka gashi can cikin suratu Yusuf, a tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takunu haradan. To cewa tafta'u irin ma fati'a ne, irin ma fati'a ne. Na'am. So shine ya ce wa yashalu alayka jiddan, yana sauƙi gare ka sosai idraku ma'ani hazil af'al, fahimtar ma'anonin waɗannan fi'ilan, bi ta'ammulil amsa sabiqa da bi ta'ammulil amsilati sabiqa, da lura da misalan da suka gabata. Fa inna man yaqul, duk wanda ya ce ma zalal harru shadidan, to yuridu, yana nuhin an yi khubira sami'u, ya ba mai saurare labari bistimrar shiddatil harri, da tsanantar da ci gaban tsanantar zafi, cewa har yanzu zafin nan fa yana ne yanda yake. Mislu ma zala fi ifadati hazal ma'ana, misalin ma zala wajen fahimtar wannan ma'ana. Ma bariha, mun fakka, wa ma fatiha, duka ma'anarsu ɗaya. Fa inna man yaqul, duk wanda ya ce maka to taramu, ana girmama ka, ma dama hulquka karimun, to yuridu, yana nufin an yi bayyana, ya bayyanar da muddata lati tutaramu fiha, lokacin da ake iya girmama ka. Ashe da ɗabi'un nan naka sun zan ba masu karamci ba, to za a daina girmama ka. Kaga lokaci aka bayyana. Wal fi'lu ma dama yufidu bayana, yufidu wato bayanal mudda, yana fa'idantar da bayanin zamani. Wassalamu alaikum.